Cewa duk arzikin duniya na masu aure ne. Ba abin da ke jawo arziki kamar riƙon iyali. Saboda duk wanda ya ci abinci ƙarƙashinka, ko ya samu sutura ƙarƙashinka, ko ya samu biyan buƙata ƙarƙashinka, daman tasa ce Allah ya darajanta kai ɗauko ya kawo gare ka. Abinci wannan ka ba talaka, mabuƙaci, mai jin yunwa, ya ci ya ƙoshi. A wannan ƙoshin kafin wata yunwa Allah ya ba shi iko ya raka'a biyu na nafila ba na farilla ba. Da Allah zai gwada masa ɗimbin ladar da ka samu kai mai tuwon, ga halayyar ɗan adam, malamai suka ce wallahi da ba zai ci abincin naka ba saboda keta. To duk abin da zaka ba wani na matarka yana gaba. Wabda bi man ta'ul. Saboda haka yau nauyinka na farko shine ka kula da wannan matar da Allah ya baka. Sannan kar ka ɗauka cewa an mata tarbiyya an gama an baka. A'a, mace ba a gama tarbiyyarta. Har wadda ta haife ta ba gama tarbiyyarta. Saboda haka ka dai ɗora daga inda suka aje. Cewa duk arzikin duniya na masu aure ne. Ba abin da ke jawo arziki kamar riƙon iyali. Saboda duk wanda ya ci abinci ƙarƙashinka, ko ya samu sutura ƙarƙashinka, ko ya samu biyan buƙata ƙarƙashinka, daman tasa ce Allah ya darajanta kai ɗauko ya kawo gare ka. Abinci wannan ka ba talaka, mabuƙaci, mai jin yunwa, ya ci ya ƙoshi. A wannan ƙoshin kafin wata yunwa Allah ya ba shi iko ya raka'a biyu na nafila ba na farilla ba. Da Allah zai gwada masa ɗimbin ladar da ka samu kai mai tuwon, ga halayyar ɗan adam, malamai suka ce wallahi da ba zai ci abincin naka ba saboda keta. To duk abin da zaka ba wani na matarka yana gaba. Wabda bi man ta'ul. Saboda haka yau nauyinka na farko shine ka kula da wannan matar da Allah ya baka. Sannan kar ka ɗauka cewa an mata tarbiyya an gama an baka. A'a, mace ba a gama tarbiyyarta. Har wadda ta haife ta ba gama tarbiyyarta. Saboda haka ka dai ɗora daga inda suka aje. Cewa duk arzikin duniya na masu aure ne. Ba abin da ke jawo arziki kamar riƙon iyali. Saboda duk wanda ya ci abinci ƙarƙashinka, ko ya samu sutura ƙarƙashinka, ko ya samu biyan buƙata ƙarƙashinka, daman tasa ce Allah ya darajanta kai ɗauko ya kawo gare ka. Abinci wannan ka ba talaka, mabuƙaci, mai jin yunwa, ya ci ya ƙoshi. A wannan ƙoshin kafin wata yunwa Allah ya ba shi iko ya raka'a biyu na nafila ba na farilla ba. Da Allah zai gwada masa ɗimbin ladar da ka samu kai mai tuwon, ga halayyar ɗan adam, malamai suka ce wallahi da ba zai ci abincin naka ba saboda keta. To duk abin da zaka ba wani na matarka yana gaba. Wabda bi man ta'ul. Saboda haka yau nauyinka na farko shine ka kula da wannan matar da Allah ya baka. Sannan kar ka ɗauka cewa an mata tarbiyya an gama an baka. A'a, mace ba a gama tarbiyyarta. Har wadda ta haife ta ba gama tarbiyyarta. Saboda haka ka dai ɗora daga inda suka aje. Cewa duk arzikin duniya na masu aure ne. Ba abin da ke jawo arziki kamar riƙon iyali. Saboda duk wanda ya ci abinci ƙarƙashinka, ko ya samu sutura ƙarƙashinka, ko ya samu biyan buƙata ƙarƙashinka, daman tasa ce Allah ya darajanta kai ɗauko ya kawo gare ka. Abinci wannan ka ba talaka, mabuƙaci, mai jin yunwa, ya ci ya ƙoshi. A wannan ƙoshin kafin wata yunwa Allah ya ba shi iko ya raka'a biyu na nafila ba na farilla ba. Da Allah zai gwada masa ɗimbin ladar da ka samu kai mai tuwon, ga halayyar ɗan adam, malamai suka ce wallahi da ba zai ci abincin naka ba saboda keta. To duk abin da zaka ba wani na matarka yana gaba. Wabda bi man ta'ul. Saboda haka yau nauyinka na farko shine ka kula da wannan matar da Allah ya baka. Sannan kar ka ɗauka cewa an mata tarbiyya an gama an baka. A'a, mace ba a gama tarbiyyarta. Har wadda ta haife ta ba gama tarbiyyarta. Saboda haka ka dai ɗora daga inda suka aje. Cewa duk arzikin duniya na masu aure ne. Ba abin da ke jawo arziki kamar riƙon iyali. Saboda duk wanda ya ci abinci ƙarƙashinka, ko ya samu sutura ƙarƙashinka, ko ya samu biyan buƙata ƙarƙashinka, daman tasa ce Allah ya darajanta kai ɗauko ya kawo gare ka. Abinci wannan Ka ba talaka mabukaci mai jin yunwa ya ci ya ƙoshi. A wannan ƙoshin kafin wata yunwa Allah ya ba shi iko ya raka'a biyu na nafila ba na farilla ba. Da Allah zai gwada masa ɗimbin ladar da ka samu kai mai tuwon, ga halayyar ɗan adam, malamai suka ce wallahi da ba zai ci abincin naka ba saboda keta. To duk abin da zaka ba wani, na matarka yana gaba. Wabda bi man ta'ul. Saboda haka yau nauyinka na farko shine ka kula da wannan matar da Allah ya baka. Sannan kar ka ɗauka cewa an mata tarbiyya an gama an baka. A'a, mace ba a gama tarbiyyarta. Har wadda ta haife ta ba gama tarbiyyarta. Saboda haka ka dai ɗora daga inda suka aje iyali. Saboda duk wanda ya ci abinci ƙarƙashinka, ko ya samu sutura ƙarƙashinka, ko ya samu biyan buƙata ƙarƙashinka, daman tasa ce Allah ya darajanta kai ɗauko ya kawo gare ka. Abinci wannan ka ba talaka mabukaci mai jin yunwa ya ci ya ƙoshi. A wannan ƙoshin kafin wata yunwa Allah ya ba shi iko ya raka'a biyu na nafila ba na farilla ba. Da Allah zai gwada masa ɗimbin ladar da ka samu kai mai tuwon, ga halayyar ɗan adam, malamai suka ce wallahi da ba zai ci abincin naka ba saboda keta. To duk abin da zaka ba wani, na matarka yana gaba. Wabda bi man ta'ul. Saboda haka yau nauyinka na farko shine ka kula da wannan matar da Allah ya baka. Sannan kar ka ɗauka cewa an mata tarbiyya an gama an baka. A'a, mace ba a gama tarbiyyarta. Har wadda ta haife ta ba gama tarbiyyarta. Saboda haka ka dai ɗora daga inda suka aje.